Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Gudun Wuce Sa'a. Kashi na 10 na marubuciya Umma Amir, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Suna shiga gida Hayam ta tasowa Neha da faɗa. "Please dan Allah Neha, ki riƙa girmama kanki. Me yasa kike haka? Me yasa kika ce wai bikin su na manya, menene da menene? Gaskiya wannan duk ba daidai ba ne. Wallahi ke kike yin abu amma ni nake jin kunya." Tsaki ne ta ja ta ce, "Wannan ke kika jiyo. Ya tambaye ni dole in tsaya in faɗa mishi ra'ayina. Na ji dole ki faɗi ra'ayinki. To me yana ki na cewa wai ya kawo kuɗin event? Ko kuɗin event zai ba da, ai ba mu zai ba ba, a gidansu zai bayar." Su dai suna zaune ita da mama suna cin abinci. Arman, Diyam da kuma Janan suna zaune a gefe kan tabarma suna assignment, ba wanda ya ce musu uffam. Sai Dina ta ce, "Mu dai dan Allah ya ishe mu haka. Ku zo mu ɗauko shopping ɗinta. Shopping ɗin da ya yi mana. Ila har da su ice cream." Neha ta ce, "To a fara bani kuɗi na tukunna, domin ni ba ni da ma lokacin ta a yanzu. Ni wallahi tun da aka sanya Hayam cikin harkar bikin nan, na san dole sai an yi ta samun matsala." Lokacin da aka yi bikin suka yi riya abu cikin jin daɗi. Aka yi harka irin ta class mai jan aji, aka yi komai lafiya aka gama lafiya. But yanzu tun da an saka ustaziya a gaba, komai cikin ɓacin rai za a yi shi. Arman ne ya ɗago ya ce, "Gaskiya dai Anti Neha, sai dai in baki so ki yi wa Anti Hayam adalci, amma ita komai akan gaskiya take yin shi." To munafiki, munafikin Hayam kawai, kasuwar munafincin ka ta buɗe ko? Na mata ɗin. Ai ba daidai ta yi ba, dole in faɗa, amma da yake kai abokinta ne dole ka shige mata a gaba. An dai ji kunya wallahi. Anti Neha, ni fa ko a slippers ɗina, domin bai dame ni ba, domin ƴan uwana ne. Ko kin ce min na mata na mata, oho dai. Wallahi sai in kwakwaɗa maka mari. Ni kake yi wa rashin kunya? Dariya su Janan ke yi ƙasa ƙasa, dole suka kama bakin su, sun ji an fara da Arman, to yanzu ko suna saka baki make su za ta yi. Ummi cikin takaicinta ta ce, "Ke dai wallahi an yi sauna shashashen yarinya, baki da aiki sai rashin hankali. Kina da aiki wallahi, tunda har kin ce ke dai har dai idan kika ce ba za a faɗa miki gaskiya ba. Ga kinan kullum cikin hargagi da ƙannan kike. Haba." Mama ta ce, "To ai ba a ba hanyar gaskiya ba, domin ba a gaya mutum gaskiya cikin faɗa da tashin hankali. A hankali ake bin mutum a faɗa mishi gaskiya. Ni wallahi har na gaji da sha'anin su. Kullum girma suke amma suna cin ƙasa. Ga ƙannensu nan zaune lafiya, baka taɓa jin kansu, amma kuwa su kullum cikin faɗa suke." Dariya Dina ce ta ce, "To mama, su fa kin ga mata biyu ne namiji ɗaya, mu kuma mu uku ne. Kin san ko taron mata idan suka kai uku to sheɗan na tsoron su." Ummi ta ce, "Dan Allah ku wuce, ni dai ku ɓace min da gani." Dina ta sake cewa, "Allah ya huci zukatanku mama." Alwalar Isha'i Hayam ta yi ta shigewar ta ɗaki, sai da suka koma gidan su Dina suka ɗauko suka dawo nan ɗakin su suka zauna. Sallar su ma suka fara yi, sannan suka zauna zaman shan ice cream ɗin. Daga nan kuma aka koma hira kafin a kwanta bacci. Karatu suke ba kama hannun yaro har suka kammala WAEC suka shiga NECO. Yanzu NECO ta rage cikin ikon Allah, saura fefa uku ita ma su ƙare. Isha ta zo har gida ta same su. Ledoji ne guda uku Arman ya taya ta shigowa da su, saboda suna da nauyi. Neha ta ce, "Isha, me muka samu haka?" Murmushi ta ce, "Wannan daga yaya Sa'id ne. Jiya ya dawo akan batun anko. Yadda kika gansa haka haka ya kawo min su leda shida. Ku guda uku, sauran ukun kuma Ramla guda. Kun santa, yar kanin babana ko?" Neha ta ce, "Ina santa, sun dawo ƙasar ne?" Isha ta ce, "A'a, saura sati 2 su zo." To sai Kairiya ɗaya, Tima ita ma ɗaya. Cikin zumuɗi ta shiga zaro su, atamfa ta fara cin karo da ita. Mai ɗan uban tsada, sai a baya ita ma ta ciro ta. Neha bata san sanda ta buga wata uwar ƙara ba, ta ce, "Wayyo Allah na, wallahi a kwalinta take." Sai cordless da landin ɗin shi, sai takalmi da mayafi da kuma fos, sarƙa da agogo, sai kuma chain ɗin hannu shi ma daban. Ya salam, Miƙewa kawai ta fara rawa, sai faɗi take, wallahi yaya Sa'id ya haɗu a duniya. Yayi, ni nake gaya muku, kalli dan Allah, ya san abin da yake yi, ya san abin da ya dace da mu. Sai yanzu idan ta ya sauka kan envelope, ta ɗauko ta buɗe, rafa ce ta kuɗi guda biyu, ɗaya 'yan 500-500 ne, ɗayan kuma 200 ne. Zaro ido ce ta ce, "Isha, har da uban kuɗi haka?" Murmushi Isha ce ta ce, "I, ya ce ku biya kuɗin ɗinki, ɗaya kuma sai ku yi liƙi da shi." Yanzu kan bata san sanda ta buga tsalle ba, ta rungume Isha, sai sambatu take. Ke kam Isha kin ji daɗin ki, gidanku masu kuɗi, kuma za ki auri miji mai mahaukacin kuɗi. Auren Kairiya ki ce auren talauci ne aka yi, domin mu muka sayi anko da kanmu. Kuɗin liƙi kawai ya bamu kowa 20,000. Isha, ina ma a ce ni ce na samu Sa'id. Allah ka bamu aljannar duniya, ka haɗa mu da masu kuɗi, mu more rayuwar mu, mu huta. Ganin mata haukace ya sa Hayamin ɗan guntun tari, ta ce, don Allah ne ha ki kama kanki mana. Isha, gaskiya Sa'id ya wahalar da kanshi da yawa. Murmushi Isha ce ta ce, haba, wannan ai ba komai bane. Ya ce wannan ba aikin shi bane, wani babban aminin shi ne ya ɗauki nauyin ankon ƙawayen amarya su shida. To kar ki damu, ya faɗa min komai a tsare yake. Leƙawa waje ta yi ta ce, Janan, je ki kirawo Dina please, ki ce ta zo, ga Isha ta zo da abin arziki. Anta ina ga fa Anti Dina tana bacci ne. Ta ce, to shikenan. Neha ce ta miƙe ta ce, wai bacci, wallahi dole ta taso, bari in je in taso ta. Tana fita Isha ta kalli Hayam ta ce, wai Hayam, ko baki yi farin ciki ba ne? Murmushi ta tare da ɗan dukan kafaɗar ta ce, kin ji ki da wata magana kamar ban yi murna ba, har akwai wanda ya fi ni farin ciki, farin cikin aurenki Isha? Sai dai ina gaya miki kada ki riƙa ɗora mishi nauyi da yawa, kada ki riƙa ɗaukar maganar su Neha, domin cikin kashi 100 na abin da za su gaya miki, kashi 70 sai in ce duk shirme ne. Allah ya sa mu dace. Tana shigowa ɗakin ta ce, ke Isha, na ga mota ba direba a ciki. Isha ta ce, ai dama baba ya min alkawarin zai bar ni fara driving da kaina idan lokacin biki na ya zo. Tsira mai Isha ido ce ta ce, ke kam kin ji daɗin ki Isha, Allah ya ɗora mu a danshin ku. Ita ma Dina sai duban kayan take tana santi, ta ce, gaskiya Isha, masha Allah, mun gode. Allah ya saka da mafificin alheri. Waɗannan irin kaya, jama'a ku kira su mama su zo su gani wannan irin abin arziki haka. Hayam ta ce, kin ga ku wallahi na manta, bari na je na kirawo su. Nan da nan sai ga su mami suka duba kayan, suka yi mata godiya da yi mata fatan alkhairi. Har yanzu ne ha ya mutsa kayan take. Wannan abin ya yi mata matuƙar daɗi, ya burge ta, hakan ya sa ta ji burin samun miji irin Sa'id ya kane ne ya zuciyarta. Ɗagowa ta yi ta sake kallon Isha ta ce, Isha, kika ce wai wani abokin shi ne ya ɗauki nauyin ankon mu. Amma dai na kakara bikin nan ya zo in gan shi, wallahi. Na san mutumin zai yi ba ƙarya. Isha ta ce, wallahi ke dai abin takaici. Ai shi ba ma mai zama ba ne. Aminin ya Sa'id ne, amma sau ɗaya na taɓa ganin shi. An yi shekara 3 yanzu, ko shi lokacin da muka je Umara da su mami muka haɗu da ya Sa'id. To nan fa ya nuna min shi muka gaisa. Sai dai a waya kawai. Ko yanzu ya ce ba zai samu zuwa Najeriya ba, sai dai zai shirya ɗan takaitaccen biki a Dubai, wanda daga ni sai ya Sa'id da ƙawayena da kuma abokanan shi. Wayyo ni Allah, daɗi kashe ni. Oh, dare ɗaya Allah kan yi bature. Ni Nisha zan je Dubai karo na farko a tarihina. Hararar ta Hayam ta ce, wai dan Allah, dan girman Allah ne ha, me haka ne? Wannan karin maganar fa ki sani haramun ce. To Allah yanda yake so haka ake yi, kuma shi kaɗai ya san yanda yake halittarsa. Ta bai baki dai ta ce, to naji, na Allah kada ki bata min farin ciki na. Sai kuma ta sake kallon Isha ta ce, wai dan Allah Isha, ya sunan shi to? Isha ta ce, Mubarak ne sunan shi, but ina ji ya Sa'id yana kiran shi da Map Guy. Kada kanta ce ta ce, Allah ya kai mu bikin nan lafiya, ya nuna mana mu je Dubai lafiya. Hayam ta sake cewa, to in dai da kwaɗayi to wallahi da wulakanci, in ba kwaɗayi kuwa babu wulakanci. Ita kuma Neha ta ce, sa ido dai sana'ar banza, sana'ar da ba uwar kuɗi kuma babu riba. Dina kuwa sai kyalkyalewa take da dariya ta ce, wayyo Allah, mu dai wallahi ana yi muna jin daɗi.
Isha ce ta girgiza kan ta ce, Allah ya shirya, ni dai zan tafi. Neha ta miƙe, bari a miki rakiya, kawar arziki irin ku ake so, masu kashin arziki.
Dukkanin suka fito suka rakota ta shiga mota. Sai da ta wuce sannan Hayam ta ce, wallahi kun san duk haukan banza kuke. Dan wallahi babu wanda zai bar ku ku tafi wata Dubai. Taɓe baki ne ha ta ce, to Alhaji Abba ko Baba Bilyaminu. Dina ta ce, wallahi ne ha kam kin san da gaskiyar Hayam. Idan kika ga mun yi wannan tafiya sai dai wani ikon Allah. Tunda har kika ga ta fara haka to ba ta zuwa. Kuma wallahi da Abba da Baba sun tambaye ta, idan sun tambaye ta ɓata lamarin za ta yi. Na ta ce, wai balbalin bala'i, to wallahi ni kan baki isa ba. Dare ya tsala sosai kusan ƙarfe 2. Hayam sai shararar baccin ta take, ita kuma ne ha idan ta burgina can sai ta burgina. Tunane-tunane kawai take, zuciyar tana ta mata sake-sake. Ji take kamar ta janyo ranar bikin nan na Isha ta zo gobe. Kamar kuma an tsikare ta ta miƙe ta janyo ankwan ta shiga tattaɓa su tana murmushi. Ita kaɗai kamar wata mahaukaciya. Bayan ta sake kare musu kallo son ranta ta maida ta sake dawowa ta kwanta. Da ƙyar dai bacci barawo ya sace ta. Da asuba kuma Hayam har ta idar da sallah ta daɗe zaune tana azkar. Ita da Janam ganin ne har yanzu bata farka ba yasa ta miƙe ta je inda take ta shiga tashin ta. Neha, wai yau lafiyar ki kuwa? Ƙarfe 6 fa ake magana, ki tashi ki sallah mana. Da addu'a ta tashi daga bacci ta ƙara rufe idonta sai kuma ta sakar mata murmushi. Ta ce, wallahi Hayam bacci yau yayi min matuƙar daɗi. Tunda ne bacci na fara mafarkin wai an zo biki na ni da Mubarak. Komai na bikin ma ba a ƙasar nan aka yi ba, wai har dinner ma a cikin wani ƙayataccen lambu aka yi ta kusa da ruwa, ga furanni ko ina, wurin yayi masifar haɗuwa. Baki buɗe Hayam take kallon ta, ita ta ma rasa me yake damun Neha. Da ta gaji da jin shirman ta ce, ai ina ga har yanzu mafarkin kike yi, waye kuma Mubarak? Mubarak mana, wanda ya saya mana ankon Isha. Wani uban tsaki Hayam ta buga ta ce, da Allah yanzu dai abu mafi muhimmanci ko ki tashi ki je ki sallah. Ke kika sani in ma wasu aljanu ne suka shige ki, ke kika jiyo. Dariyar da Janan take boyewa sai da ta fito. Wasu na cikin wani lambu ana dinner, dole ma ta shafawa Arman wannan labarin. Ke kuma uban wa kike yi wa dariya? Tuni ta guntse fuskar ta ta ce, ba kowa anti Neha, me kika gani? Ƙaniyarki na gani, munafuka kawai. Tana fita daga ɗakin Hayam ta kalli Jahan ta ce, na sha faɗa muku idan kuka ganta tana abinta ku riƙa yi kamar ba ku ganta ba. To anti. Ɗakin Ummi ta fito ta shiga, zaune ta iske ta ta ɗan kishin gida. Ta zauna kusa da ita ta ce, Ummi ina kwana? Lafiya lau Hayam. Ya kuka kwana, ya ƴar uwar taki? Lafiya lau. Sai kuma ta ɗan ɗora kanta akan kafaɗar Ummi. Ta ce, Ummi ni fa Isha tana so ta ga laifina, amma gaskiya ni walima kawai zan je. Sai ranar Saturday sai in je yinin bikin. A'a Hayam, kada ki ce haka. Na ji tun kwanakin can ana rigima a nan da ke. A ba ke kaɗai za ki je ba, tare da 'yan uwanki za ku tafi. Idan kika ce haka, ai Aisha ba za ta ji daɗi ba. To amma Ummi, ya isa Hayam, ku tafi cikin lokaci, ku dawo cikin lokaci, Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Ta ce amin. Neha tana idar da sallah ta fito ta shige gidan su Dina. Akan gado ta cin mata har ta koma bacci. Duka ta ɗaka mata a cinya ta ce, Dina tashi ki ji wani labari. Da ƙyar ta samu ta tashe ta ta shiga bata labarin mafarkin ta na jiya. Dariya kawai take sai da ta kare Dina ta ce, gaskiya kam daga ji gayan nan ya haɗu ba ƙarya. Kuma daga ganin wannan ɓarna kin san akwai shi da sakin hannu. Allah dai ya sa ku yi fara haɗuwa. Insha Allah ma fara haɗuwa za mu yi. Zan yi kwalliya ta ban mamaki. Sai kuma ta ɓata fuska cikin sanyin murya ta ce, yanzu Dina dan Allah ya za mu yi da batun tafiyar nan da za a yi? Na Allah ki nema mana mafita mana. Wanda ke kin saba a tsallakawa ƙasashe idan mun samu hutu. Kai kuma bawa ko nan da ɗan saman garin ku baka taɓa zuwa ba. Sai wannan garin naku shi kaɗai kake shawagin ka a ciki. Dina kam dariya take har da tafa hannu ta ce, wadan Allah da gaske yake baki taɓa zuwa ko da nan da tsafa ba? Harara ta maka mai ta ce, ai kin fi kowa sani. Allah ka haɗa mu da masu kuɗi su aure mu, mu more jin daɗin duniya. Amin. To gaskiya ya kamata mu yi tunanin mafita. Ni ba dan tafiyar ba, a'a dan Isha. Ya kamata yanda ta ɗauke mu tana ji da mu sosai a ce mun yi mata kara. Za ta ji daɗi kuwa har da Sa'id ɗin ma.
Ai ki bar Hayam kawai, 'yar bakin ciki, wallahi ni na rasa wace irin ki dawo ma ce ita. To ni dai idan ta ƙi ji babu ruwana. Tashi mu je mu kira ta, Abba zai yi tafiya zuwa Cairo. Mu je mu yi mishi Allah ya tsare. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.